Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin shirin namu na Tiryan Tiryan. Kamar yadda kuka sani, shiri ne na tashar gidan talabijin ta yanar gizo, wato Thunder Blowers Online TV. Kuma shiri ne da muka keɓance kacokam domin gayyato wasu masu ruwa da tsaki ko wasu wanda Allah ya ara wata dama domin tattauna muhimman batutuwa wanda suka jibanci sha'anin rayuwar al'umma, wanda kuma suke da tasiri ko buƙatar bayani domin fahimta al'ummar jihar Zamfara. A satin nan da ya gabata, wani sabon rikici ya barke a gidan siyasar Injiniya Ibrahim Shehu Bakawai, wato Injiniya Ibrahim Shehu Gusau. Wannan rikicin kacokan ana yanta da shi uban gidan siyasar kan shi ne da kuma ɗaya daga cikin jigogin siyasa shi, babban yaro a cikin gidan siyasa shi, Alhaji Nasiru Milo. Rikicin dai ya zo ma al'ummar jihar Zamfara ba zata, domin a lokacin da jama'a suka fara ganin kilif na bidiyo na tashar gidan talabijin ta NTA ta ɗauko wani daga cikin korafin da Nasiru Milo ya yi, al'ummar jihar Zamfara sun yi mamaki yadda za a ce tarayya da kuma zumunta ta siyasa tsakanin Injiniya Ibrahim Shehu da Nasiru Milo za ta kai su ga irin wannan rikicin. Wasu al'umma bisa bayanan da sun ka samu sun ga laifin shi ubangidan siyasa kacokan bisa nasu nau'in bayanai da suka samu. Wasu kuma sun ta'allaka laihi ga shi Nasiru Milo, la'akari da irin matsalolin da ake zargin akwai tsakanin shi da magoya bayan siyasar gidan Ibrahim Shehu. Wa'annan abubuwan ɗaya na ɗaya daga cikin abin da ya sa muka ga ya dace mu tuntuɓi kowane ɓangare domin mu ji gaskiya hakikanin abin da ya faru. Laifin na Ibrahim Shehu ne mai gidan shi ko shi Nasiru Milo? Mun tuntuɓi Nasiru Milo, ya gabatar mana da wasu takardu wayanda ya ce zai dogara gare su wajen kawo hujja akan cewa mai gidan shi Injiniya Ibrahim Shehu bai yi mashi adalci ba ga wannan rikita-rikitar da aka yi. A hasali ma, babban rashin adalcin da ya mashi shine na umurtar a ratsa gidan shi inda iyalin shi suke zaune a fara ɓallar kwanon rufin gidan da ya yi kirarin arabu Nasiru Milo ya ba kyauta ba, inda shi Nasiru ya ce yana da hujja ta shaida sama ga mutum takwas na cewa Injiniya Ibrahim Shehu ya yi kirarin gidan nan kyauta ya mallaka mashi, amma ya ce ba zai bayyana a wannan gidan ba sai ɗai shi Injiniya Ibrahim Shehu ko wani daga cikin hadimansa ya zo ya bada nashi bahasi. Amma mun karɓa takardu, kuma Allah ya bamu nasarar karɓar Nasiru Ahmad Zabarma, ɗaya daga cikin hadiman gidan siyasa Injiniya Ibrahim Shehu, wanda kuma ana zargin ya taka rawa muhimmiya wajen wannan rikita-rikita. Yana cikin wannan ɗakin namu, za mu tattauna da shi a cikin shirinmu na Tiryan Tiryan domin jin gaskiya abin da ya faru. Ya Allah ila in mun gama wannan tattaunawa, Nasiru Milo zai bayyana ya yi fashin baki ko kuma ya gardama abinda shi Nasiru Zabarma faɗa. Alhaji Nasiru, muna maka barka da shigowa wannan shirin na Tiryan Tiryan a gidan tashar talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers.
Barka dai.
Ba tare da ɓata lokaci ba, mutane sun ta bada labari shafa shuni kuma mai cin karo da juna, wanda hakikanin lamari akwai ɗaura kai ma ka rasa me gaskiya abin da faru. A naka Sani mai a hakikanin abin da ya jawo wannan baraka tsakanin Nasiru Milo da ubangidan shi Alhaji Injiniya Ibrahim Shehu?
To, assalamu alaikum masu kallon mu da waɗanda suka gayyato ni gidan wannan TV na Thunder Blowers. Da farko ina ma Allah godiya da ya bani dama na karɓa gayyata kuma na zo domin kariya ga mai gidanmu Honorable Dr. Engineer Ibrahim Shehu Bakauye Gusau. Abu na farko da zan fara da shi shine bari in yi misalai guda biyu don wanda ka saurare amin kallon mu ya gano mi a gaskiya al'amari. An daɗe ana ganin transformer ta wuta, amma ba a san origin ɗinta ba. In kana son ka san illar ta, ka tambayi wanda ya yi ta. Ba sunan kowa bane a gare ta, sunan wanda ya yi ta ne ta kashe shi wurin testing, shi yasa aka samu transformer. Don haka duk abin da ya faru, in baka ji daga jigon waɗanda sun kasa abun nan ba, akwai matsala. Sannan duk matsalar da ta faru akwai abu uku, that is D, diagnosis, prognosis and the therapy. In abu ya faru, you need to diagnose. Baka zuwa asibiti kawai likita ya dube ka ya ce don kana ciwo ga matsala, sai ya maka tambayoyi ya gano mai an matsala. To, gaskiyar magana abin da ya faru shine akwai campaign office na shi Honorable Dr. Engineer Ibrahim Shehu Bakauye Gusau Wanda ke Alalan.
Wanda ke Alalan.
Asalin office in shaguna ne kwara huɗu. Nasiru Abubakar Milo, wanda ya zo zaman campaign coordinator ga Honorable Dr. Engineer Ibrahim Shehu Bakauye Gusau through application wanda yake I have a copy, in lokaci ina iya bayyanar da shi.
Ok, nema ma ya
Nema ya yi a rubuce cewa ni Nasiru Abubakar Milo ina son in zama campaign coordinator ɗinka. Ya tendering ɗin application ɗin, lokacin ya ƙara kansila, ya zo da academy, tashi da ket, tahiya da ket, amma cikin tausayi da sanin ya kamata da roƙon alfarma through abokan shi Honorable Dr. Engineer Ibrahim Shehu Bakauye Gusau ɗin, aka ce accept him as your coordinator, don mutum ba zai nema ba ka ce a'a. An yi haka, shagunan da ya saye kwara huɗu na nan Lalan ɗin inda campaign office yake.
Shi Nasiru Milo mallaka shi ne.
ya Mallaka shi ne. Ya saye su akan kuɗi ₦400,000 duk kwara guda. Shago huɗu, in an ka haɗa 400 so huɗu ya baka miliyan wa min dubu ɗaya da dubu ɗari shida. Aka ɗauko masu auna darajar wuri, suka auna darajar wurin ga wannan lokaci, aka ce suna miliyan 5, 4.5, 4.
Wace shekara ce specifically wannan misali?
Wannan abun ya faru somewhere around 2012, if I'm right.
2012.
And 12.
Yanzu kusan a ce shekara
shekara 8. Da aka yi wannan, sai Honorable Dr. Engineer Ibrahim Shehu Bakauye Gusau ya aminta ya sayi wuri akan naira miliyan 4 duk kwara guda.
Wurin da aka sayi Dubu ɗari
Shaguna. Daga 400,000 darajar shi ta kai miliyan 4 4. Aka yi magana, abinka da wanda a yaronka, abinka da wanda ka amintan ma, abinka da wanda kaddara kana gare shi. Ma'ana duk hili, gida, gona wadda Honorable Dr. Engineer Ibrahim Shehu Bakauye ya gada ga mahaifin shi Shehu Bakauye, Allah shi kai rahama cikin kabarin shi, suna hannun Nasiru Abubakar Milo. Gona, hili, gida, hekta 200 da acafe, factory din shi na kwano, dukka takaddun mallaka suna hannun Nasiru Abubakar Milo.
Saboda aminci.
Saboda aminci. To sai an haga ai ba ma sai an yi wata yarjejeniya ba, a'a, an san an saye, an sayar.
To cikin miliyan 16 ɗin nan nawa
Ya ba shi miliyan 4, saura miliyan 12.
Na.
Miliyan 12 ɗin nan da ya ba suka rage, sai ya ɗauka kamar ko babin shi za a yi ba ko mene ne, sai ya kira kanan mahaifin Honorable Dr. Engineer Ibrahim Shehu Bakauye Gusau, ya ce ka buga ma Honorable waya ka ce ka ji cikin gari ana waiwai, shin wurin nan an biya Milo ko ku zama Milo yake har yanzu? Sai ce haba Honorable, this gentleman is intelligent, one, mai ilimi ne, two, sannan kuma yana da exposure ta cike da ta waje. Ai in ni faɗa mai haka nan, ni ga nau tunani yana daidai da abin da Bature ke kira time bomb, wanda in ya wace taro shi ba nan kusa ba. Don haka ka je ka sake tunani. Ya sake kira na ya ce baba, go ahead ka faɗa mai. Gab da bayan isha'i za a kira injiniya, aka sake tuntuɓa ta, ya ce ni na ce ka gaya mai duk abin da zai faru na shirya.
Ya shirya.
Of course. Ya kira shi ya gaya mai, ya ce ga abin da ake faɗi, shin ka biya Milo? There and then sai Ibrahim Shehu ya ce no, ai na mun kare da shi. Suna katsa waya sai ya kira Milo, ya ce Milo, ya ce iya, ce takaddun nan ka je ka kai ma baba ƙarami su na shaguna.
Takardun mallaka.
Eh, mallaka shagunan. Kaga duk ya bar takardun shi da aga hannun shi na gado da waɗanda ya sai ga kuɗi, amma je ka kai mai waɗannan. Da ya je wurin Baba Karami sai yake tambaye shi, shin ya baka cikon kuɗi na ne miliyan 12?
Sannan in baka takardu.
Ko a'a, akwai agreement da ya ce mu yi da kai a rubuce cewa daga yau zuwa lokaci kaza biya na za a yi? Ya ce ko ɗaya. Ya ce to gaskiya ba zan ba da takardu ba, don akwai rai akwai mutuwa. Ina iya in baka yanzu in ɗaga ya mutu, iyali ne ba za su yarda ba wurin shi ba ne. Kuma in ka duba ga tsari na shari'a, gaskiya ne.
No, he's right.
Amma akwai abin da zai goge wanga, ba ya goge abin da shari'a ta zo da su ba ne. Shin shi takaddun da aga hannu ne worth over 3 billion?
Kamin mu je can dai.
Eh, shin da ka tashi Da ya
So me ya faru? Ya ƙi ba da takardu. Nace da ya ƙi ba da takardu cewa sai ya ji matsayin kuɗin shi.
Eh.
Me ya faru next?
Da ya ce ya ƙi ba da takardu sai ya ji majiyar kuɗin shi, shi wanda an ka ba sako, baban injiniya, ya sake kiran injiniya ya faɗa mai, ya ce ga abin da Milo ya ce.
Na.
There and then Ibrahim, Honorable Ibrahim Shehu Bakauye ya kashe waya, ya kira Milo ya ce ashe babu aminci, babu yadda tsakanina da kai, ni ban maka dukiyoyi na da waɗanda na sayar da waɗanda na gada. Ashe babu aminci, babu yadda nake sa maka kuɗi 40, 60, 70, 80, 100 million, 200 million cikin account ɗinka na First Bank, wanda First Bank sun ka aminta ma bisa ga kuɗin da ka flowing ya kasan ruwan teku, za su iya baka bashi babu collateral na miliyan 200. Duk babu aminci. In baka in ce ka ba wani kaza, in baka in ce kaza za a yi, in baka in ce kaza za a yi, sai lokuta kaza da kaza da kaza ka zo mu zanna, an kashe kaza, an kashe. Duk wannan ba aminci ba ne. Sai yanzu kan kuɗin ka naira miliyan 12 kana ganin zan cuce ka? Ya ce to ka sani zan biya ka. Kuma wannan shi ya nuna min babu ƙauna tare na da kake da shi don abuna ne. Eh, ko wurin rabon gadon mahaifina kai na tura cikin yan uwana na jini, na sha suka magana ga tabu gambo, na sha addu'a, na ga siyasa. Ya ce amma na yi haƙuri, tunanin na ɗauke ka amana. Ya ce to zan biya ka at my will, sanda na shirya zan baka kuɗinka. To ba shi ya zahi ba. Addinance ni ma almajiri ne, ina ganin ciniki cikin ciniki kamar ya saba ma addini.
Ba ma kama ba, ya saba.
Good. There and then Nasiru Abubakar Milo went ahead ya shiga into contractual agreement na sayar da wurin nan da wasu kuma 'yan adawar da opposition party na ga Ibrahim Shehu.
Bayan babu takardar cewa Ibrahim ya jaye.
Bayan Ya jaye, babu wannan. An ka yi cinikin wuri naira miliyan 50. Da yake Ina gaya maka gaskiya.
Amma wannan zargi ne ko kuna da yaƙini? A ina nufin zargi ne ko kuna da yaƙini?
Babu babu zargi, akwai yaƙinin haka.
Ya shiga ya kulla wani ciniki cikin wani.
Ya kulla wani ciniki cikin wani, kuma zan kawo maka abin da ya yi haka. There and then da yake yana da liba, ya shirya cin mutunci, ya shirya tusku, ya shirya yayi abin da ya shirya. Yadda aka ce ba za a biya kuɗin cinikin nan ba sai an goge saman office inda aka rubuta Honorable Dr. Engineer Ibrahim Shehu Bakauye Gusau Campaign Office, sannan za a tabbatar da ciniki. To wurin ya goge ne, mu da muka tabbatar da an taimake mu, mu da muka aminta ba mu iya cuta tai, mu da ka kare mutunci ne, muka zo muka tsaya muka ce magana ko ga ta banza ba ta kai ba, babu wanda ya sai goge wanga wurin.
To amma kamar goge yake yanzu.
Ma'ana, sorry, babu wanda ya sai tabbatar da wanga Aka goge.
Tabbatar da ciniki.
To bayan an goge, ai ko yanzu duk mai kallon mu ya je wurin zai ga inda aka sa henti aka goge original na farko. Da aka goge shi aka da na gayya ne. Sai number 2 ya ɗauki huskar siyasa, sai number 3 ya hada da kaskanci da walakanci, sai number 4 yana son yayi denting image din siyasa shi ne, because bai yiwuwa kana da wuri kai dan adawa sama, wani na ƙasa. I don't know ko da aka cewa gida shinkawa na haɗuwa, akwai inda instances masu
A ban gane ma'anar dan adawa sama ya sai ma wani.
Ma'ana shi Honorable Dr. Engineer Ibrahim Shehu Bakauye Gusau, ai saman da ya gina na wurin da kuɗin shi ya gina bulo da bulo, kuɗin Honorable Dr. Engineer Ibrahim Shehu ne.
Ka'ida sama na Ibrahim.
Sama na Ibrahim ne wanda babu ko sisin.
Ida biyan Milo ya zama
Ya zama mallakar shi. Kaga
Amma shi da tai sai da sama da ƙasa ya sai.
To ban sani ba, ka san wani wasu sun ɗauki doka ga hannunsu.
To.
Wannan kenan.
So yanzu mun ji duk wanga.
Kuma ban sani ba ko kana da buƙatar kasancewa bayan an yi duk waɗannan abubuwan, mun an biya shi kuɗi, an yi hitting account ɗin shi na naira miliyan 10.
Amma mutane suna zargin cewa ga bayanan da muke ji, shi Injiniya Ibrahim Shehu ya saƙe ta ga tsarin na cewa ya za a kulla ciniki Tsakaninka da mutum ka shekara 8 baka biya shi ba. Kuma hujjar da aka bayyana cewa zaman yaron shi na ɗaya daga cikin dalilin da yasa aka ce ga tsari na shari'a akwai bambanci tsakanin yaranta da haƙƙi na mallaka.
Of course.
Yaronka yaronka ne. Abin da ya mallaka in ka sai shi hannun shi, to mallaka shi ne.
Kwarai ku.
Kuma tsari na shari'a ya buƙaci ka biya shi haƙƙin shi don baka san lalurar da ta sa sai da ma da abu ba.
Of course.
Amma kana ganin biyan miliyan 10 da Injiniya Ibrahim ya yi bayan Nasiru Milo ya yi yunƙurin sai da wannan kaddarar ta wannan ginin ga wani dan adawa, ba ya yi shi ne ba la'akari da ya so ya ƙetaci Nasiru, ya fahimci Nasiru na ɗauka wani mataki?
To ai wai da ma kahin ma ka kai can ga gabat.
Na.
Shi mai kallon mu ya kamata ya tambayi kai ne ko kuma ya koma ya bincika da kai ne har in yana da turaddadi ko kuma yana da wani filin wanda yake ganin kamar ba a yi adalci ba ko kuma an yi kan kuskure. Ni ga to fahimta kuma abin da a gaskiya magana babu kuskure. Because in ka koma baya tarihi ka tambaya wa a Honorable Nasiru Abubakar Milo before 2011 ya haɗu da engineer. Na ɗaya kenan, wait.
Na san wannan.
Sannan look, if aka ce kai da cinka da shanka da lalurarka da komi ƙarƙashin mutum suke, menene cuta don zama kai da ƙaddarorinka suke ciki naira miliyan 12 out of ana magana biliyoyin kuɗi?
Eh, to amma Alhaji Nasiru, kada mu haɗa abubuwan nan.
You know?
Yarda da Ibrahim Shehu ya yi na hannun ta ƙaddarorin shi ƙarƙashin kulawar Nasiru Milo wata mu'amala ce daban. Biyan Nasiru Milo haƙƙin abin da aka yarjejeniya ka sai na sai wata mu'amala ce daban. Abin da mutane suke gani, da Ibrahim ya biya Nasiru, da Nasiru bai bijiro da irin wannan matsalar ba yanzu.
Da ka kira da Bature da ka sani na sani ya kira ta is conditional. To tun da haka ba ta yiwu ba, mu aje wannan gehe.
Na'am, kuma dai yana da kuɗin biyan shi. Kai ka sani.
Ina zuwa. Ba ita ga
A misali yana da kuɗin biyan shi naira miliyan 10 Cikin shekara 8.
Su madara akwai ta. Ba ƙarya akwai ta.
To me yasa kake ganin ƙiben shi?
Ba ƙin biyan shi ba kan cuta, bai kuma ƙin biyan shi ba kan ya mishi sheri.
Na'am.
Ya ɗauka tamkar cikin jikin shi yake, jinin da ya haihuwa ne don gare ya kaso ba.
To baka tunanin kila bai da kuɗi yanzu kuma buƙatar su ta taso mai?
Ya ƙi buga mota ya tai Abuja ya ce na kasa a taimaka min, tunda ya san hanyar da yaka zuwa ya ansu kuɗaɗe ba ta wannan hulɗar ba.
To yanzu ina so mu ji wannan.
Good.
Ya ba da miliyan 10.
Saura miliyan 2.
Me dalilin rashin bashi miliyan 12 gaba ɗaya?
Miliyan 2.
Tunda hawa ga matsalar ta taso.
Abinda yasa bai bashi miliyan 12 gaba ɗaya ba.
Abin da yasa nake ma Idan ka auna girman Ibrahim Shehu da mu'amalar naira miliyan 12 da ake yi, abu ne wanda yau ya kamata a ce da irin ɗan sisi da Nasiru aka magana miliyan 12 ba, ba Nasiru da Ibrahim Shehu ba.
Da ka bari na sauka. Da ka bari na sauka ɗan jarida. Of course, of course.
Domin Ibrahim Shehu kyautar miliyan 12.
Eh, ai kaga na gangaro kamar ka tare ni ne, da ka bari na sauka.
Ci gaba.
Yes. Dalilin bashi miliyan 10 cikin dare na alert ina da shi ga waya.
Me dalili?
Don sai an yi plus and minus.
To.
Akwai kaddarorin Honorable Dr. Engineer Ibrahim Shehu Bakauye Gusau da aka hannun shi cikin takaddun da ya yi tandarin waɗanda ake sawa ga online.
Wayanda ya bamu mu.
Akwai wanda mun kaje ko ni in person dan zabar manaje civil defense na yi filing case na neman waɗannan abubuwan. Cikinsu akwai plasmas TV, akwai plastic kujeru, akwai motocin da aka yi kamfen da su kwara bakwai, akwai mota kanin Honorable Dr. Engineer Ibrahim Shehu Bakauye Gusau kwara ɗaya wanda ya je karatu Ghana, shi ma Milo kuma still ya anshi makulli ya hito da ita. Waɗannan gold kwara takwas, they are nowhere to be found, babu inda za a gane su yanzu. Amma da ya kasa
Shin kuna zargin ya ɗauke su ya sai ba da izinin Ibrahim Shehu ba ne, ko ya kai su ajiya ne wani a matsayin wanda ke kula da
In ma ajiya an ka kai su, mun bincika mun bi babu. Kuma ƙarshen magana an bi ta hanyar da an ka bi an ka kai ga cimma mahaifiyar shi Honorable Dr. Engineer Ibrahim Shehu Bakauye Gusau ɗin, aka roƙe ta arziki don Allah a ba abubuwan nan da sun ka rage. Ya kira ne ya ce sauran case ɗin da annan a jayi, ku te ku yi takarda abinda kun ka ansa an kai ƙarshe. Dama shi a dalilin riƙe waɗannan sauran miliyan 2, amma aka ba shi miliyan 1.5 cewa sai an kawo sauran abubuwan da suka rage. To da aka ji wannan, washe gari ya zo aka sake agreement. Kowa karanta takardar agreement a social media zai gani an biya ba bashi miliyan 12 sun kammala. Saboda tsakanin bashi miliyan 10 da mashi miliyan 2 awa 24 ne tsakiya.
Masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen rabin lokaci. Idan muka dawo za mu ci gaba da ko kuma mu shiga zango na biyu na wannan tattaunawa da muke da Alhaji Nasiru Ahmad Zabarma. Muna tattaunawa ne akan rikita-rikita ko kuma rikici wanda ya barke a gidan siyasar Injiniya Ibrahim Shehu tsakanin shi kan shi Injiniya Ibrahim Shehu da ɗaya daga cikin manyan hadiman shi Alhaji Nasiru Milo. Ku dakace mu.
Thunder Blows Online TV.
Thunder Online.
Tiriyan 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 program mu hau online.
Tiryan tiryan program mu hau online. Tiryan tiryan program mu hau online.
Tiriyan tiriyan da gaskiya muka faro, wanga shiri ya yi armashi an tsaro.
Online.
Gidan tibin namu ya zamo fasa taro.
Online.
Tattaunawa ta gaskiya ba ƙarya.
Online.
Batutuwan da ke kai suna dawowa.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Suna yin magana a lamarin siyasa, su sake magana ta gaskiya ba wasa. TV online a yanzu ba kamar sa. Tiriyan tiriyan magana tiriyan tiriyan a TV online.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Suna tattaunawa a sashe na mulki.
Online.
Talakawa me an kayo muku na kirki?
Online.
Ana so a gani a ina an kayi aiki.
Online.
Birni da karkara za ku gani online.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Eh, kusa da bayani na tattalin arzikinmu.
Online.
Domin al'umma a wayar da kanmu.
Online.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blower.
Masu kallon mu, barkanmu da dawo a cikin wannan hilin namu. Muna a cikin shirin Tiryan Tiryan tare da Nasiru Ahmad Zabarma, ɗaya daga cikin hadiman gidan siyasar Injiniya Ibrahim Shehu. Maudu'in da muke tattaunawa shine rikicin da ya barke tsakanin shi uban gidan siyasar nasu kan shi da kuma ɗaya daga cikin hadiman shi, wanda duk kai magana Ibrahim Shehu dole ka ce Nasiru Milo. To amma Allah mai nashi iko, yau ga su an gani a wata gaba, kuma siyasa ta gaji haka. A Nasiru Ahmad Zabarma, mutane sun ga kasawa injiniya na karɓar gidan da Nasiru Milo da bakin shi ya ikirarin cewa Ibrahim Shehu ya mallaka mashi da shaidu sama ga guda takwas. Shin mi a gaske lamari na cewa Ibrahim ya tada kyautar da ya ma Milo bisa ga shaidu guda takwas wayanda shi ya ce suna nan da rasu ba su mutu ba?
Shaidu da ya haɗe guda takwas ga bakin shi ya haɗe su, kuma cikin zuciyar shi suke, kuma ra'ayin shi ne, babu gaskiya kwara guda ciki. Babu shaidu ko guda da ya tabbatar da cewa Honorable Dr. Engineer Ibrahim Shehu Bakauye Gusau ya ba Nasiru Abubakar.
To ta yaya Nasiru Milo ya zo ya shiga wannan gidan?
Ya shiga gidan ne ta wannan bayanin da zan maka. Da farko yana zanne ne gidan gwamnati wanda ke kallon kwana one time. Akwai gidajen gwamnati wurin. Yake ciki da siyasa ta bambanta, an ka buƙaci sai ya tashi ciki.
Haya yake yi ko an bashi?
An bashi kawai ya zanna. Honorable Dr. Engineer Ibrahim Shehu Bukayo Gusau cikin mutunci, kyautatawa, alfarmar da ya gada ga mahaifin shi, ya ɗauki kuɗi zunzurutu naira miliyan 2 ya bashi, ya ce ka je ka yi developing gida ka zanna. Da ya je ya fara, along the way kuɗi suka ƙare. Still aka matsa mai sai ya tashi. Honorable Dr. Engineer Ibrahim Shehu Bukayo Gusau ya ga in yan walakanta campaign coordinator ɗin shi ne, sai ya ce, "Look Milo, ka je gidana da ke Samaru kusa ga gidan mai APGA, ka zanna, na baka har ran da Allah ya baka iko ka kammala gidanka." That is abin da asan da dai shiga ta gidan. Sannan misali yanzu ai ya kawo takardu na yarjejeniya ta ciniki, ya kawo takarda ta agreement tsakanin investigation civil defense officer da ni da na yi complaint a madadin shi da shi Da mi da ta jaye case.
Da ta jaye case.
Amma cikin takardun, in tambaya, duk da yake ba hurumi na ba ne, amma ya kamata in sani, shin akwai takardar agreement cewa ni honorable na wanda call it Ibrahim Shehu Bakauye Gusau na mallaka ma Nasiru Abubakar Milo gidana da ke wuri kaza gaban shaidu kamar haka, ko Allah ya karɓi raina, iyali na ba su da haƙƙi da wannan gidan?
Ya ce ya nemi su yarjejeniya, ya ce ma Nasiru tsakanina da kai har iyali na, abinda yake faɗa mana shi injiniya ya tabbatar mai har iyali na ya tabbatar mana da cewa ya mallaka mai wannan gidan.
Kalma ta farko da kace ya ce shine ai ya ce an ce Yawa, ya ce an ce sun ce labari ne.
Eh, a to ai Kai ma yanzu ba ka ce ba ne? Kai ma yanzu zan ce ka ce ne.
Amma wannan yawa, to ni ma na To ka ce na ce, amma ni abin da na gaya maka shi a gaskiyar magana.
Cewa me?
Yanzu cewa wuri ara mai an kai kuma an buƙaci ya tashi. Sannan kakkamance, Anas, let's take it this way. Gida da kake gani Da ake ta yadawa ga social media, an ɓantala kwano, ko ba haka ake ta tafiya ba?
Haka ake faɗa.
An ci zarafin shi, an yi mi. Akwai takarda yadda ya tendering, na yi tendering kuma kayi acknowledging.
Kwarai ku, gata.
Eh.
Gata.
Good.
Ci gaba mutum.
Ta nuna cewa eh.
Daga Ta PM Lasu.
Daga chamber. Yawa, ta cewa eh, tabbas mun bashi abin da doka ta tanada, because shi tenant ne by will, not a tenant by rent. Tenant by will Wanda kai ka zanna gidana.
Wato mai haya ne. Na an gada ma an
Na an ga dama. To bisa ga doka, ko babu ga baki na ce ka tashi, kwana 7 a gare ka.
A doka.
A doka, ko ba haka ba? Balle wanga da mun karaba ma ta doka, ga takarda daga can ba don Allah in 7 days, kuma na bashi wanga takarda yayi acknowledging ran da mun ka kai ƙarshen bashi kuɗin shi. To sati ya kewayo bai da niyyar tashi. Honorable Dr. Engineer Ibrahim Shehu Bakayo Gusau, duka waɗannan abubuwan da aka yi an yi mishi ne don cin zarafin shi, sannan mu kuma da at
Ina so za mu zo ga wannan.
Yawa.
Ina so mu ƙara matsalar gida.
Shine ai cikin matsalar gidan ce. Mu muka tai misali, muka yi tsaye sai da ya tashi gidan. Ba wai Honorable Engineer Ibrahim Shehu Gusau ba ya zo da kai ne, ka fahimce ni.
To bisa wace hujja kuka yi tsaye tashi?
Saboda mu a tare da shi, mu aka ci ma zarafi, don wanda ya ci zarafi ne ya ci zarafin mu. An yi plus and minus, na biya ka ba bashi, takarda ta tabbatar da na biya ka, ka karɓa babu bashi. Ka so ka ci zarafi na, Allah ya taimake ni daɗi sai so ya ci zarafin Injiniya Ibrahim Shehu Bakauye Gusau.
To sai ku bashi ya ci gaba da hulɗa da shi mana.
Wannan labari ne, mu bari ya ci gaba da hulɗa da shi. Alaji, in mata ta kai ƙarshe da kai da ita, in an kai saki uku, akwai malamin da ka isa a mai da aure ba tare da an yi aure ba?
Ana kome.
Eh.
Ana kome.
Bayan an yi me?
Bayan ai wani aure.
To in ba wani auren ba?
Eh, to yanzu baka iya ganewa ba.
To ai ba ai wani auren ba da saura.
To, Ina so mu je ga magana yanzu.
Yawwa.
Yanzu miya matsayin gida, ya tashi ya baku gida?
Gida ya tashi ya ba mu gida, mun rufe gida, yana ƙarƙashin mu, ba ma ƙarƙashin kulawar mu ba. Gida is under my custody at the moment, yana ga hannuna.
To abin da nake so in tambaye ka yanzu, shin ka kawo maganar motoci, wanda shi Nasiru Milo kwata-kwata bai ma kawo magana wadda ta shafi harkar motoci ba.
Ya.
Yanzu dukkanin wasu abubuwa da an mallake Ibrahim Shehu hannun shi ya miƙa muku?
Eh.
Ya miƙa muku ko akwai sauran abin da ku tunani hannun shi?
Duk abin da na hannun Ibrahim Shehu Bakauye Gusau ya ba mu, motoci ko mun ce mun ban mai bisa ga umarnin mahaifiyar Ibrahim Shehu.
Yanzu in Nasiru Milo ya ƙara ku na breaking privacy na shi, kun shiga gidan shi inda iyalin shi suke, kun umurci a kwara kwano ba tare da izinantar da shi ba.
Na shiga gidanka, na bi ta exit na sama. Ko da muka je sun kwashe kwanoni, damuna ake ciki. Akwai kwanonin da adda matsala, ran da mun ka cire ran nan mun ka mai da su.
Ok, yanzu kun mai da kwano ne?
Tun ran nan.
To yanzu za mu tafi ina makomar dangantakan Nasiru Milo da Injiniya Ibrahim Shehu, la'akari da wannan dambalwar da ta faru?
Makoma da ni da duk wanda a gidan Injiniya Ibrahim Shehu Bakauye Gusau, ba mu haɗa su ba, ba mu muka kawo matsala ba. Abubuwa na Ibrahim Shehu ne, mu ƙauna ta samu haka gare. Sadda ya bashi miliyan 12, ba mu muka bashi ba, shi ya biya shi. Sadda an kaje waɗannan plus and minus, mu iyaka shaidu muka yi. In na faɗa maka na san makoma, na san abin da Allah zai yi kenan in the next one second, ni ban san makoma ba.
Ai, ina nufin makoma ta dangantaka ta alaƙa su ta siyasa.
Ga wanga iska karni inda ake yanzu babu ta tawace.
To shin wayannan 'yan siyasa ne kuke zargi suna unwani da Nasiru Milo domin cin zarafin Ibrahim Shehu?
Ba zan faɗi kowane ɗan siyasa ba wanda nake tsammanin yana amfani da dama, because duk sadda aka zo opposition dama, in sun ka samu irin wannan suna penetrating su shigo gare ka. Wani ma har in daga wani party yake an ka ci zarafi ne, ko ticket ana bashi in an sai yana da popularity. Maganar mu haɗu kowane irin 'yan siyasa ne ba shi a gaba.
To amma wace siyasa kake gani za ta hima Nasiru Milo darajar gidan siyasar gidan Ibrahim Shehu da kuka zargin wata siyasa yake so ko kuma yake barbara shiga, shi yasa ya ga cewa irin wannan sakai zai mai Ibrahim Shehu?
Na san kai na, ka san kanka, ka san abin da ka damu ka, ban san abin da an daidai da shi ba, ban san nashi lissafi ba.
Masu kallon mu, muna tare da Nasiru Ahmad Zabarma, hadimin gidan siyasar Injiniya Ibrahim Shehu. Muna tattaunawa akan cikin dambalwar da ake yi tsakanin shi Injiniya Ibrahim Shehu da kanshi da kuma ɗaya daga cikin yaran shi Nasiru Milo akan wani rikici da ya barke, wanda daga ƙarshe dai aka ga shi Nasiru Milo a tashar kafafen yada labarai yana neman agajin al'umma da zargin cewa Injiniya Ibrahim Shehu yana so ya ci zarafin shi, ya walakanta shi. Ku dakace mu.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
TNT, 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 Thunder Blowers Online TV.
Masu kallon mu, muna zango na ƙarshe na wannan tattaunawa da Nasiru Ahmad Zabarma. Ba tare kwana 2 ko 3 da na wuce, akwai wata 'yar asalin jihar Zamfara, Sadiya Masha. Mun ganta ta bayyana a kafafen sadarwa na yanar gizo inda ta yi Allah wadarai tare da nuna rashin kyautawa ta Injiniya Ibrahim Shehu. A hasali ma, ɗaya daga cikin kalamun da ta yi, ta ce Injiniya Ibrahim Shehu ya yi ma Nasiru Milo mummunan sakayya, la'akari da irin wahalar da ya da shi a gidan siyasa. Shin da kuka ga wannan bayar Allah ta bayyana a yanar gizo tana yarhi da yarhe ga mai gidanku, ya kuka ji?
Kafin in faɗi yadda ma muka ji, zan yi wannan bayani ƙwara guda wanda shi zai zama shinhiɗa gare ni in tahi.
Ina jin.
Ita ta taɓa zumunci da tarewar marigayi mahaifinta Sani Marshal, Allah shi kai rahama cikin kabarin shi. Because da shi da mahaifin injiniya Ibrahim Shehu Bakauye Gusau, sallar isha'i shi Allah su bus stop ɗin da suke rabuwa.
To, akwai dangantaka mai kyau.
Mai kyau, mai ƙarfi. So kaga ta shiga, because family kashi uku ne. Akwai main family na jini da jini, akwai ordinary family friends wanda yake nan da nan saboda tarayyar mu muna iya hulɗa, amma duk ta aje waɗannan gefe. Na farko, mu ko ni da sauran duk waɗanda muke tare da Ibrahim Shehu, zuciyar mu ta ƙone. Amma da na auna bisa ga skelin adalci, sai na gano ma tana iya haka nan don ta yi kahin yanzu. Na farko, the same wanda ka faɗi, Sadiya Marshall, ta kira former governor stupid governor. Fact is there.
Ita ce koko ya
Of course ita ce. Na biyu, ta ci zarafin former minister of finance ɗan jihar ga Alhaji Bashir Yuguda. Na uku, ta ci zarafin surukinta mai auren yatta, gwamnan Kaduna Nasiru El Rufa'i. Fact is there. Ta ci mutuncin tsohon ɗan takarar gwamna ƙarƙashin APC, Dr. Dauda Lawal Dare.
Ita Sadiya Marshall.
So ƙarshe sai ta zo ta faɗo cikin wagagaba. Ta faɗi misali cewa a ya ci zarafin shi, amma sai ta kauce da duk waɗancan abubuwa na baya da shi Milo ya yi, ba ta dube su ba, because kamar ita jekada ce ta cin mutunci.
Ita Ma in ka saurari jawabinta, ma'aunin da ta aza, duk abin da Nasiru Milo zai yi ma Injiniya Ibrahim Shehu Bai kamata ya kai ga gabat korar Nasiru Milo a gida ba.
yayi ya kamata ya haƙuri da shi.
A hasali ma kamata ya bashi notice ya tashi.
Ah, to in kana magana kora ga gida, shin gida ka wai ga tunanin ta ma, shin gidan ya kai wani abu ga Honorable Dr. Engineer This is to tell you da cewa yanzu Na ana Malam Anas, not quite long an ka miƙa yau shekaran jiya officially aka yi documenting filin da yana 100 million a gada biyu.
To ai ba ita ba. yake mamaki kenan.
Honorable Dr. Engineer Ibrahim Shehu Bakauye Gusau, zama na ɗan kishin Zamfara, ya miƙa ma NITDA shi inda an kai e-library a Zamfara State. Bale gida wanga miliyan nawa yake?
Eh, to ai kowa na mamaki.
Look, this is what I'm telling you.
Ya za a injiniya ya dawo rikita rikita gidan da ko duk miliyan 10 baya yi.
Yanzu tsaya ka ji. Tsaya ka ji. Tsaya Malam Anas, tsaya Malam Anas, because time is no longer in our side.
Zai ci gaba.
Kuma akwai abubuwan da ya kamata a ji su. A da take faɗin cewa ya ci zarafin shi, babu magana cin zarafi, a koma baya ga abin da ya naɗe kenan. Na biyu, na faɗa maka kalan mutanen da ta faɗa mawa. Na min tamba waɗanga abubuwa.
Amma tana da hujjojin na attacking din su
Eh to, ai da ta Eh to da ta yi attacking ɗinsu.
Ila.
Amma ai shugabanka addinance ba a ce ka hito publicly ka ɓace shi ba. In yi kuskure, abin da addini ya ce ka ka bashi shawara. In ba ka iya cin mai, ka ba da shawara ga wanda ka iya cin mai ya faɗa mai. Amma gwamna, number one citizen ga jiha, no matter what, Malam Anas, let's be sincere, ta kira shi stupid governor.
Duk abin da zai sa ta zagi mijin da ke auren yayarta, to ya kamata ka gano ba a rasa hujja.
Eh, shi ne shi yasa na ce ka gano cewa tana da pass mark na cin mutunci, qualified ce.
To shin akwai damuwa a matsala tsakanin ta Injiniya Ibrahim Shehu ne?
Babu dama, ita ce kada ce ta in irin haka ta faru a employment services ɗinta, a biya ta for the services, ta yi YouTube, ta yi zage-zage, ta faɗi abin da ta faɗi, ta cimma buƙatar ta wancan ta ji yayi. Ita je kada ce ta yi kuma an biya ta.
Kuna zargin biyan ta an kai ta wannan?
Of course there must be something. Ai ba a taɓa Ba ban san shi ba specifically, amma dole akwai wani abu.
Wa kuke zargi? To bai kamata ka kawo zargin-
Ba yiwuwa a ce wuta ta kama babu abin da ya kama ta.
Kuma tana iya kama babu abin da kama.
Bai zai yiwu ba, Malam Anas.
To yanzu ya bai kamata ka yi zargi mai nauyi irin wannan ka kasa pointin wani da kuke zargin kila, saboda in ka dibi dai Sadiya Masha, ba a tunanin kuɗi na isa ta yi wani abu misali ga irin rufin asirin da Allah ya ba gidansu da zuriyarsu.
To bari in takaita wannan sai mu wuce saboda akwai sauran abubuwa.
Na sani, za mu tafi.
Abu biyu ne ana iya kai services, one can be paid in cash or in kind. Ai ba da kuɗi da ake biya ba, akwai sauran abubuwa.
To wannan dai zargi ne. To na biyu?
Eh, na biyu,
Yanzu ta riga ta zargi mai gidan da cewa
Wannan shine yake faɗa maka. Na biyu, ta faɗi cewa bai da
Ta faɗi cewa shi ne ɗan siyasa wanda fi kowa bakin jini a jihar
To in ko Honorable Dr. Engineer Ibrahim Shehu Bakauye Gusau ya fi kowa bakin jini a jihar Zamfara, bai yiwuwa a zaɓe shi 2011 member House of Rep da ya wakilci Gusau Tsafe, ya je da highest vote ɗin da ya fi ƙuri'un kowa cikin rep 360 da a gare mu. In ko bakin jini ne da bai kai haka nan ba. Bai yiwuwa ya hito takarar neman zama athletics president a Nigeria, a ce akwai ƙuri'a 50 na delegate za su jefa, out of ƙuri'a 50 ya samu 48. Record zai nuna, wanda bai daba je ya tracking.
Ai a Zamfara ta ce.
To ai wai ai to can wai in haɗa maka gabaki ɗaya, shin bakin jini zai kai shi da highest vote a majalisa?
Ta ce ya kasa cin firamare da hito takarar gwamna cikin korafin da ta
Da ya Da ya kasa cin primary da ya hito takarar gwamna, primary election wanda an kai wancan, gwamnati mai ci ta PDP ce sadda yake ciki, gwamnatin sama tana da candidate, kuma ta zo ta yi tsaye ga candidate ɗin nan. Kuma daga ƙarshe, saboda zama ne mai biyayya, saboda zama ne bai iya anti-party ba, aka ce tun da kun yi missing, kai ka kai takarar sanata a Central, kuma ya je ya yi, at last aka faɗi, in ji Allah. To magana wai bai ci primary ba labari ne. Primary election lies on a'a me ya biyo baya, because ba wai ainihin delegate kawai za a bari su yi aiki ba. In gwamnati ta shigo ciki, to magana cewa wai kai kana da karbuwa babu ta. Wannan kenan. Sannan kahin ma mu kai can, akwai wata magana cikin maganganun, ban sani ba ko ka ɗauke ta ko ba ka ɗauke ta ba.
Wace iri ce hiddo ta?
Ma'ana ta ce Honorable Dr. Engineer Ibrahim Shehu Bakauye Gusau kamar bai taimaki kowa ba kuma bai taimako. In Honorable Dr. Engineer Ibrahim Shehu Bakauye Gusau bai taimaki kowa ba, bai yiwa out of his willing da an ka zaɓe shi 2011, kafin a rantsar da shi a ce naira ta shiga, amin, naira ta shiga ga jikin shi, ya gina mazawiya wurin addinin Musulunci da ake hidima da shi, gidan sama, ƙasa da sama, ɗakuna da wurin shan magani. Bai yiwa ya kawo mu Mareri ruwa da wuta wagga shiyan Mareri. Bai yiwuwa shi kai yaro 575 ya karatu waje. Bai yiwuwa ya yi sponsoring yaro 10 wanda ya karatu waje, different area. Bai yiwuwa ya kai wanda ya yi digiri da mai masters wuri biyu. Bai yiwuwa ya yi different ICT centers a nan wurin. Bai yiwuwa on his own ya yi training matasa wanda yake ni na yi coordinator na ICT ɗin nan, aka training matasa waɗanda a 'yan secondary school domin su zama mi literate a computer, don su huskanci wannan UTME da ake yi, Unified Tertiary Matriculation Examination, and other abubuwan da ka sa sai ka yi aiki da computer. In Honorable Dr. Engineer Ibrahim Shehu Gusau bai da taimako, bai yiwuwa a ce out of his own contribution ya kai ASP. ASP yana da wanda shi sanadiyar shi ya tahi kwara 15, bai haɗa komai da su ba, taimako ne. One of them yana Kano, head of what they call it ICT unit na head, what they call it post headquarter. DSP Kabir yana can, wanda bai daba ya je ya tambaye shi, ko in yana nan shi ya kira shi. Bai yiwuwa a ce Honorable Dr. Engineer Ibrahim Shehu Bakauye Gusau bai taimako, a ce ya ba da medical assistant cikin gida da waje. Wannan in ka auna bisa ga skelin adalci, ra'ayi ne irin nata.
To kana Ka ce duk bata san da wa'annan abubuwan ba ta yi magana.
No, ai In ka tashi yin abun da an ra'ayinka, idanu suna ruhewa.
To wai yanzu wani mataki za ku ɗaukan ma ita Sadiya Masha, ko kun barta da Allah?
Eh, a'a, ai Ai let me still recall back a bit, Malam Anas.
Tunda kuna zargin abin da ta yi.
Bature ya faɗi kuma it is true. Wata iyaka yayi cewa let's call a spade a spade.
Program ɗin mana Hausa ne.
Yawa, ma'ana ya isa, ya isa, kuma enough is enough. Kada ta sake ƙetarowa, because in ta sake ƙetarowa ga huruminmu, magana gaskiya, ba za mu sake dawowa ba mu yi canjin yawu da ita.
Me za ku yi?
Za mu ɗauki mataki na gaba ai. Kuma kai ba tilas ba ne in faɗa maka na, amma mu mun san abin da za mu yi.
Eh, to amma yana da kyau jama'a don
Eh, to bari in faɗi, za mu ɗauki mataki na shari'a don muna da dalilai kamar haka. Ta dai kira Ibrahim Shehu arrogant, sai ta yi prove inda yake arrogant. Ta kira Ibrahim Shehu yana dambe da mata ne yana karya su, sai ta yi proving wannan.
Kana ganin duk ba ta da hujja ta
A'a, to ai in ta je gaban kulliya manta salau.
A'a, kana ganin yanzu don Allah mutum zai iya dubin personality irin Ibrahim Shehu?
Subhanallah, in ta je gaban in ta je gaban kulliya manta salau, ai sai ta faɗi haka.
Ni shi a tambayar da nake so in ma.
Ya.
Yanzu ka dibi mutum mai daraja irin shi, ka jehe shi da wanga kalamun bisa baka da hujja, kana ganin mutum zai kwanta ya bacci?
A'a, to ai abinda zaka fahimta, Malam Anas, guda ne. Ni sadda zan tashi yin misali in ce ina da ra'ayin yin ƙaro ga mutum, duk abin da ya yi completely, a ba kana bai da program na siyasa ba?
Ƙwarai ku.
Kana aikin jarida.
Ƙwarai.
Kai Are you to tell me, kana iya son ka tabbatar min ko kuma ka tilasta min ra'ayin cewa duk abin da dan siyasa ya zo ya faɗi kan opposition ne shi daidai ne?
Ya iya zama daidai, ya iya zama ba daidai ba.
O option biyu ka bayar To kaga ko ne na ɗauka.
Ƙwarai ko.
To wannan ra'ayi ne kalan nata. Ka san akwai kiyayya ta jini, akwai soyayya ta jini.
To me zai sa ta azama Ibrahim Shehu ƙiyayya?
Ban
Tunda kai ka faɗa cewa da mahaifinta da mahaifin shi haka suke.
Eh, ah, to to da mahaifi da mahaifi.
Me kawo Kuma in ka ji foundation da ta yi na magana, ta ce ita za ta faɗi abun nan saboda ɗai tana ganin ya kamata faɗi abin da a daidai.
Eh, ta faɗi dai abin da an ra'ayinta. Point of correction, Malam Anas, gare ta ba gare ka ba, ra'ayinta ne.
So yanzu lokacin da aka yi wanga kalamu, kun tuntubi mai gidan ko me ya ce ku yi?
Mun tuntuɓi.
Kun tuntubi shi mai gidan naku lokacin da an kama wanga cin zarafin da kuke zargin an yi?
Yanzu in yaro ya dawo gida misali, ya iske mutum ya fito da mahaifin shi da mahaifiyar shi, ya mai da su tsirara, yana ta rabka mai bulala, yana ta ba su kashi. Do you think ba zai ɗauki wani action ba, ko sai ya jira uban permission? Daraja haihuwa.
Eh, to ya danganta.
To dole dole sai mun ɗauki mataki kan wannan al'amari. Kuma kai tun farkon shirin ka kira ni mai magana da yawun bakin wa?
Ƙwarai ko, Ibrahim Shehu.
Good and fine. Sannan na biyu, ai in ɗaɗa ne ko mahaukaci ya san mai bashi. Dukkan abubuwan da ya minga rayuwa, zan faɗi kwara guda in bar saura. Shi a dalilin da yasa Allah ɗaya zai bari in bashi, kuma ko baya nan zan iya kare mutuncin shi. Ni in person na je United Kingdom a University of Wolverhampton in the year 2013. TETFund ta yi sponsoring ɗina in karanto MSc Information Technology Management. Na je na ƙare shi, an mafarin haɗuwa ta ma da shi a cikin jirgi, muka yi boarding jirgi guda, ya je sabgogin shi, zan dawo hutu, muka haɗu a Paris Charles de Gaulle International Airport. Nan ne ma ya bani ICT center cewa I should coordinate it kafin in koma hutu, in which I did and I succeeded. Ba matsala, na yi na ƙari. Bayan na yi viva, na kare masters dissertation ɗina, ina Najeriya ina jiran result, na duba mail ɗina, external examiner ɗina da aka gayyato daga University of Manchester bai yadda da abin da supervisor ɗita ta bani ba. Matsala ta koma ɗanya because topic ɗina is more of pedagogical, shi kuma ma'ana na karantarwa ne, yace sai na yi magana tsura kan information technology. Bayan komi ya kammala, aka yi ta ƙasa da sama. In takaita maka magana, ta kai gabar da ba ni da zarafi, dole sai na koma Ingila nan na zanna, ga ni ga external examiner ga supervisor ɗita, mu kai ƙarshe. Saturday na kira Honorable Dr. Engineer Ibrahim Shehu Bakayo Gusau, yace in duba available flight, jirgin da zai tashi ya koma Ingila. Na duba, Air France ya cika, Lufthansa ya cika, Turkish Air ya cika, British Air kawai na ce akwai seat guda amma ba nau ba ne, don haka zan hankura. Sai ce wani seat ne? Na ce na me a suna ne wannan na mayan mutane. Kasan ban taɓa hawa ne ba sai ran nan. Ya ce nawa yake? Na ce 850,000. Ya ce tell your family you are going by Sunday. Da magana gada ya min da turo min 1,500,000 babu awa ɗaya tsakani. Wannan shi a sanadin abin da ya mai da ni na gyaru. Shin ni in ba a yi min komi ba ga ɗaya ƙwara ɗaya, ina ganin ya isa in yi tsaye in ga inda ƙarfi na ya ƙare na kariyar mutunci ne ko bai sani ba. To muna da yawa waɗanda aka yi waɗannan abu. Akwai lauyoyi da yawa waɗanda shi ya biya musu kuɗin what they call it zuwa neman bar certificate. Ka fahimce ni, with this na ga cewa ni irina ko ya sa ko kada ya sa, in dai bai saba ma doka, bai saba ma addini ba, zan tahi in kare mutunci ne.
To, masu kallon mu, anan za mu ja akala wannan tattaunawa da muka yi da Nasiru Dan Zabarma, kamar yadda ake kiran shi. Mun share tsawon minti 40 muna tattaunawa akan rikicin da ya barke tsakanin mai gidan shi Injiniya Ibrahim Shehu tare da kuma ɗaya daga cikin hadiman shi Nasiru Milo. Wannan tattaunawa da mun kawo ta ne domin kawo muku bayani tiryan tiryan na gaske al'amarin da ya faru. Insha Allah da mun bar wannan ɗakin zamu nemi Nasiru Milo, idan ya aminta zai bayyana wannan ɗakin domin mu gaya mashi ga abin da Nasiru Ahmad Zabarma faɗa. In bai aminta ba, so za mu saki wannan hirar domin al'umma su ji su ganan ma gaskiya abin da ya faru. A Alhaji Nasiru, muna godiya da ka samu dama a ka halarci wannan shirin domin mu al'umma bayani na gaskiya kuma tiren na abin da ya faru. A madadin dukkanin waɗanda suka saka a hannunsu a ganin wannan shirin ya zo a akwatunan waya ko Anas Sani an kake muku fatan alheri tare da cewa ma'asala.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Tiriyan tiriyan, tiriyan tiriyan, tiriyan tiriyan, tiriyan tiriyan, tiriyan tiriyan, tiriyan tiriyan, tiriyan tiriyan program mu hau online.
Tiryan tiryan program mu hau online. Tiryan tiryan program mu hau online.
Tiriyan tiriyan da gaskiya muka faro, wanga shiri ya yi armashi an tsaro.
Online.
Gidan tibin namu ya zamo fasa taro.
Online.
Tattaunawa ta gaskiya ba ƙarya.
Online.
Batutuwan da ke kai suna dawowa.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Suna yin magana a lamarin siyasa, su sake magana ta gaskiya ba wasa. TV online a yanzu ba kamar sa. Tiriyan tiriyan magana tiriyan tiriyan a TV online.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Suna tattaunawa a sashe na mulki.
Online.
Talakawa me an kayo muku na kirki?
Online.
Ana so a gani a ina an kayi aiki.
Online.
Birni da karkara za ku gani online.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Eh, ku zo da bayani na tattalin arzikinmu.
Online.
Domin al'umma a wayar da kanmu.
Online.
Thunder Blows Online TV.
Top
Thunder